Masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da saduwa da ku a cikin wannan shiri namu na Mu Tattauna. Yau ma a cikin shirin muna tare da Malam Yusha'u Albani. Akramakallahu, assalamu alaikum. Barka da shigowa. Yau za mu tattauna ne dangane da abin da ya shafi tattalin arziki na ƙasa, musamman ma ƙasarmu Najeriya. Masana sun habarto cewa duk wannan rikice-rikice da ake samu a wannan ƙasa tamu, rashin ingantaccen tattalin arzikin ƙasa yana da sababi a cikin waƴannan abubuwa. Wannan 'yan ta'adda da ake samu da dai waƴansu matsaloli wanda talaka bai iya samun ainihin jin daɗin rayuwarsa. A matsayinku na masu harsashen abubuwa da kuma duba da lamarin yau da gobe, me za ka ce dangane da wannan harsashe?
Wassalamu ala rasulillah. Amma ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
To, Ƙur'ani na cewa likulli shay'in sababa. Kowane irin abu akwai sababi, dalili. Shi ne Bahaushe ke cewa ruwa baya tsami banza.
In ji Bahaushe.
Shi asalin ruwa clean ne. In ka ga ya canza launi ko wani ɗanɗano ko wani abu, wani abu ne ya shige shi.
Bahaushe mai hikimar magana.
Eh. To, ruwan clean ne asali. Ba wai sun water ba, ruwan sama ne clean. Sai kuma ya koma ruwan gurɓatacce, ruwan kwata. Kuma a haka ake rayuwa, ake sha, kaga ya zama disease.
Haka ne, waƴansu su rayu, waƴansu su wahala, waƴansu kuma su rasa.
Eh, to ai ya zama disease.
Duka dai haka ne.
In kai modeling rayuwar duniya, Najeriya gaba ɗaya yanzu disease ake sha.
Gaskiya ne.
In kai comparing da ruwan sama ɗin clean. Dalili shi ne, mun sha maganan cewar za a ce da wata gwamnatin da ta gabata, wadda ta zo sai a ce gara wacce ta wuce.
Ƙwarai kuwa.
Duka haka abun yake ta tafiya.
Kuma tun da aka yi Najeriya fa haka ake.
A haka ne.
Eh, ba wanda ya iya har yanzu.
Yi. Ai ita ba a mata gwaninta. To, amma da duk da abubuwan rashin ingantattuwan abubuwa a zamanin da, tun daga zamanin Shagari har zuwa lokacin PDP, ai duk da haka za ka ce aljannan duniya ake.
Sai da sauƙi, da sauƙi, da sauƙi.
Da sauƙi, da sauƙi. Mu ɗauka ka cire su Shagari, su Babangida, su Buhari, su Babangida da suka zo suka wuce. To da aka zo aka shiga harkar siyasa kuma, ai ka ga duk gaba ɗaya gwamnatin da PDP ta yi gaba ɗaya, in ka yi modeling, za ka iya fassara shi da aljannan duniya.
Eh, a bayaninka ina jin mun tattauna a kwanaki cewa gwamnatin da ta sauka, wannan ta hau na PDP, kamar su duk da ana cewa suna, ba za mu yi amfani da kalmar sata ba, bari mu yi amfani da kalma wanda yake kowa zai iya, tunda ana cewa suna samo kuɗin, to suna raba ma talaka domin ya san cewa eh, shi ma ana yi da shi. Waƴansu suka fassara cewa waƴannan ko da sun samo kuɗin, to su kaɗai suke ci, ba sa ba talaka kamar wancan gwamnatin. Mafi yawancin dai hasashen mutane a haka ɗin ake.
Eh, haka ne, tabbas haka ne. Su PDP ci-mu-ci ne. Suna ci. Yawwa, su ma suna ɗiban kuɗi suna ci, amma kuma suna ba wa mutanen ƙasa. Don haka ka ga sun gama mulkin ɗin ba tare da wai talaka na maganan wai me zai ci ba. Ai lokacin mulkin PDP gaba ɗaya, tun daga Obasanjo har aka zo ƙarshe shine Jonathan ko Goodluck. To ba maganan wai abin da za a ci ake ba. Ana dai maganan dai sai dai ka yi tunanin ko ka yi saving ko kuma wani kaddara ko wani abu dai da kake so ka samu ka yi da shi da kuɗi, amma fa ba wai ka samu kuɗi don ka ci abinci ba. To amma halin da Buhari ya kama mulki, shi Buhari shi ya yi wannan system na gwamnati ɗin shi, an tsuke bakin aljihu, Shi particularly shi Buhari, shi ba zai sake kuɗi a saci kuɗi ba, sannan wanda za su sata ma zai maganin su. Aka kawo single account, ko? Shi ya kawo ai. Don me ya kawo single account? Saboda kar a yi sata. To shi bai sani cewar gagga-gaggan 'yan fashi da makami yake tare da su ba.
Bahaushe ya ce mai son abinka
ya fi ka dabara. Su suna kallon shi ne kawai. Gagga-gaggan 'yan fashi ne, ɗirka-ɗirka yake tare da su.
Shi Buhari mara
A ai First tenure, a first tenure an yi sata nan ma na fitan hankali.
Allah shi kyauta. A wannan ƙasar tamu.
Ƙwarai sosai. Ai ƙananan wayanda suka yi sata, wanda suka saci biliyan, wanda ya saci biliyan 2 zuwa da ɗigo da rabi, su ne 'yan ƙananan a cikin 'yan fashi da makami, 'yan ƙanana ne.
So kotu ne ta tabbatar da barayi ne ko kuwa harsashe ne na
A'a, to ai labarai ne ake yi, kuma wannan labarin ba a cikin ƙarƙashin ƙasa take ba. A iska ne, kuma kamar yadda nake ce maka, irin su BBC wahayi ke gaban su kawai. Idan BBC ta ba da labari, to shikenan kawai a shafa fatiya. Wahayi ne kawai ke gaban BBC. Dan ko kuskuren magana suka yi a yanzu, za su yi the next program za su gyara wannan kalman da suka ci. To sai sun yi going through, sai sun tabbatar da abu suke faɗa. To su suka faɗi wannan labari. Ƙaramin wanda ya satan shine biliyan, ba na son ambaci suna ne, shine biliyan 2.5. Akwai wani minista da shi da perm sec ɗin shi. An ce kuɗaɗen da suka ɓace a hannunsu biliyan 9 da miliyan 500.
Ɓacewa suka yi?
A to, ɓacewa mana, tunda ba a gansu ba.
Kamar a ce fa a kasuwa ne a ce giwa ta ɓace. Is it possible?
A to, tana iya ɓacewa ai.
A kasuwa?
Kai baka san cewar akwai wani cikin gwamnonin Najeriya wanda ya ce tractor ɗin nan da yawa wai abin nan ko menene, ko iska ne, guguwar ruwa ne, iskar ruwa ne ya tafi ya ɓace da su, ya tafi da su.
Allahu akbar. An mai da mutanen Najeriya ne abin da aka mai da su.
Kaga going to 10 billion naira sun ɓace. A wannan a first tenure ne. To, banda su ɗin ma, a first tenure ɗin akwai wanda su ma sun sha gabansu duka. To sai Buhari ya zo ya ce ya yi garan bawul a second tenure. To a second tenure ma ba a ƙyale shi ba. An samu dai kuɗaɗe sun ɓace. Don akwai mutum ɗaya, Buhari na sauka da sati 2 aka ce ana neman 300 billion naira a hannun shi.
300 billion.
300 billion.
To ya bada?
A to, wannan kuma ba ta gwamnati ita ta su EFCC da su suka san, ai su ne gwamnati.
Wato in ba mutum yana Najeriya ba ne, malam, wani labarin aka ba shi sai ya ɗauka almara ce.
Eh, gaskiya ne.
Eh, in ba a Najeriya mutum yake ba, tsakani da Allah.
Ƙwarai sosai. Ƙwarai haka ne.
Lokacin da Gudaji Kazaure ya dinga irin bayanan nan, sai aka shashantar da shi, aka kusa aka zartar da shi.
Ai baka sani ba. Shi Gudaji Kazaure ya farfaɗi gaskiya, Buhari ya ba shi aiki, an ƙi ma ba shi, ya gama aikin ma, yanda za a yi a yi magana da Buhari abu ya gagara. To amma ai sun masa, tunda masu ilimi ne yake tare da su, kuma sai suka yi masa wani abu kamar law. Sai suka yi involving ɗin shi cikin scientific. Ba daga baya an zo an ce an kama shi, shi ma wai an ba shi wani abu ba. You know?
Eh, na ɗan ji wannan.
To, amma ka san shari'a ita take fayyace komai. Zai iya zama an ba shi shi ba wai da niyyar an ba shi ne don wani kaso a ciki ba. Zai iya zama an ba shi ne ta wani dalili, amma kuma an yi amfani da wannan dama saboda ko da wani ta abun nan zai taso tarko, shi ma involving ɗin shi a ciki. Domin mun san shi mutum ne mai gaskiya, mai faɗan gaskiya. So ka san su Ainihin masu ilimin boko suna da irin dabarorinsu iri daban-daban da yawa. Ballantana ma wanda sun karanci law daga ciki, wanda suka yi hulɗa da shi ɗin, akwai wanda suka karanci law da yawa a cikinsu. To kaga in case ko da wani abu zai taso, to bari mu yi kaza. Shi wanda zai je ya tada leakage, ya ba da leakage, to shi ma sai a involve ɗin shi.
Kai ma ai kana ciki, za ka tona ma kanka asiri.
Yawwa, to duka wannan yana iya faruwa, amma shi Garaji Kazaure kowa ya san mutumin kirki ne, kuma kowa ya san yana da himman ne ya faɗi gaskiya a cikin abubuwa. To amma kuma ita Najeriya mun riga mun yi magana ko mun sha magana cewa ita ba a mata gwaninta.
Duba da yadda muke lissafe lissafin kuɗaɗe da ake cewa sun yi ɓatan dabo ko an sace ko whatsoever dai. Duk wanda ya ji irin wannan fasali na kuɗi da abin nan da sauran zai ce, to amma wannan ai ba talakan ƙasa ba ce, don me yasa al'ummar da suke cikin talauci?
To abubuwan ne ba tsoron Allah a ciki, kuma ba kishin ƙasa, ba kuma kishin al'ummar mutanen ƙasan. Kaga Emefiele, lokacin da aka ce an kama shi, tsohon gwamna na Buhari.
tsohon gwamnan CBN Bank ko?
Eh, kaga dai a Lagos an samu wani ƙaton jaka ne haka guda 18 cike suke da American dollars. Kai yanzu an baka jaka ɗaya aka ce Salisu ka ɗauka an baka, baka iya ɗora shi a kanka. Guda 18. Da wata irin motar nan ta irin su Sanusi Lamiɗo, motar nan doguwa ta sarauta.
Irin limousine ɗin da sarakuna suke amfani da.
Ita. Eh, tana da ruwan kalan kamar ruwan siminti siminti. An sami sabuwa ita ma a gidan, da kuma banda jifa-jifai, banda sauran wasu motoci. To wayannan duk ba su ne, wayannan abubuwa ne na amfanin yau da kullum. A kuɗin dai shine almuhimmu da aka samu. Kuma an ce account account a ƙasar waje, ai ka ji wanda aka samu da sauransu. To wannan shi ka san shi kaɗai ba zai ci ba. Ba zai yiwu ya ci shi kaɗai ba. To sannan akwai kuɗin Abacha da aka ce an je an karɓo, Malami ana ta shari'a da shi a kai da sauransu. Kuɗaɗen nan na Abacha an ce sun kai 326 million American dollars. Kuma shine chief judge, shine minista, shine ministan shari'a, babban lauyan gwamnati.
Malami ko? A wancan lokaci.
Eh, shine duk wani abu shi zai je ya karɓo a cikin ƙasar waje, ko ta shari'a ne ma, an yi shari'a a Najeriya da Ingila. Kai, an daɗe ana kuma tala. Ka san shi Bature wani gaɓo ne. To kuma ta wani ɓangare kuma wani wise ne. Tunda ba magana Allah ake ba. Idan kuka yi signing contract da Bature cewar zai zo ya maka aiki kaza, kace ba da duka lissafin proposal, ya ba da duk lissafin abin da za a yi. Aka yi signing contract ɗin. Za a yi aikin nan a cikin wannan ƙarshen wannan wata, a ce a ɗauki wajen kusan wata ɗaya za a fara aikin. Sai aka zo aka samu shekara wajen kusan 4 ko 5 ba a yi aikin ba. To tunda an yi signing fa, to shi a gurin shi fa abin da za a bashi an yi aiki.
Eh. Tunda ba a zo an revoking ɗin wannan contract.
Yawwa. To abin da ya faru da gwamnatin Buhari kenan. An yi signing wani aiki na miliyoyin dala na America, kuma ba a zo an yi aikin ba. Da haka su turawan da suka yi aka yi wannan abun da su suka ce ba suka kai ƙara Ingila. Haka dai aka yi ta shari'a, shi malamin shi ya ta kai komo. A ƙarshe dai kuɗin da za a bada, in aka ce an bada kuɗin, Najeriya za ta yi kuka akan kuɗin, don kuɗin ya yi yawa. To malamin shi dai ta kai komo ya ƙoƙari, aka ce to a yi sulhu a bayan fage ba wajen kotu. Amma duk da haka ban kaji biliyoyin da aka Najeriya ta rasa ba ƙanana ba ne. To kaga shi Bature da kaji an ce ba aiki, ya ce ba aikin banza, eh haka ne. Wannan tunda ba shari'a ne irin na musulunci ba, a tsari ne irin na rayuwa na Bature. Su a ƙa'idan sun an yi signing contract ko fa in ba a zo an yi ba to ba wani magana, dole a biya su. To kaga dai At least dai mun yi asaran wannan kuɗin. To, irin wa'annan abubuwa suna da yawa. To, kuɗin da muka ce an ba da kuɗin fansa na 'yan matan Chibok ya kai dala miliyan 2.5. Da wanda muka ce 'yan Dapchi da aka kama su wajen 100 da wani abu, kuɗin da aka ba su na fansa ya kai euro 300, euro miliyan 3.5. To, da wanda muka ce na Zamfara dala 240,000.
Na baya bayan nan.
Na baya baya. To, duka irin wa'annan kuɗaɗen da muke ta maganar lissafin a gyara aikin ɗan sanda, inda an gyara aikin ɗan sanda, an gyara ɗan sandan, duka irin wannan kuɗaɗen da muke asara, ai da mun sa su a wani guri da mun ci gaba.
To, amma ai wani zai ce maka in an yi asara a wancan bangaren, akwai kuma inda aka yi recovering ɗin wasu kuɗaɗe kuma fa. Kuma duk an gansu a labarai.
To, an yi recovering kuɗaɗe, to me aka yi da su?
Miliyan kaza, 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 kaza.
Ba abin da aka yi da su.
Eh, amma ka sani har yanzu, in ba a yanzu da muke magana ba, akwai ba wata doka da ta nuna cewa idan yau aka yi recovering kuɗi ga abin da za a yi da su. Har yanzu dai babu wata doka a kai.
To, idan babu wata doka, kai da kake Ina zuwa, kai da kake shugabancin ƙasa, ka san kuma Allah zai tambaye ka, sai kai abin da ya kamata ai kai.
To, kila tara kuɗin kawai ake.
Ko? Kai akwai shashin da ya ba shugaban ƙasa, ko da constitution ƙasa ya ce sai an je an yi kotu, an yi wata doka, an yi wani menene according to law, Nigerian law. To, akwai shashin da ya ba da shugaban ƙasa daman ya yi amfani da power shugabancin shi ya aiwatar da shi.
Kamar lokacin Obasanjo, in ka lura, ana iya wayan gari kawai a ji ya zartar da kaza.
Yawwa.
Kaga yana amfani da irin wannan.
To, ko su turawan America suna yi. Ka gani? To, saboda haka abun da ake jin tsoro wa shugabanni, ka zo ka gama a gama ma mutum algaita, security na raka shi, yana jin daɗi, ga mata, ga jin daɗi, nishaɗi, komai dai ga shi na available. Mutum ya waye gari a gadon jahannama. Wannan abun da mu ba muna fatan su waye gado a gadon jahannama ba ne. Amma fa abin da zai faru kenan. Dan ina gaya maka, wayanda suka riƙi political appointment, wanda za su shiga aljanna a cikin su, a cikin kashi 100, in sun yi sa'a samu 5%. Kashi 5 ne kawai wanda za su je yiwu su shiga aljanna. Amma kashi 95 ɗin nan babu makawa sai sun bakunci jahannama. Wannan ba makawa. Idan ma wani malami ya ce, "Is it true, abinda Albani ne yake faɗa gaskiya ne?" zai zama expert ɗinsu.
Kullum kullum kana maimaita wannan abu, me yasa kake da tabbataccen haka ɗin zai iya kasance?
Ai Allah ne ya faɗa, ya hana zalunci. Annabawa tun daga Annabi Adamu har zuwa sauran annabawa, musamman irin su Ibrahim, irin su Musa, Annabi Isa, na ƙarshe ƙarshe su Annabi Muhammadu, duk fa sun zo sun yi yaƙi ne da zalunci. Ba kana ji ana cewa ai an creating human rights wanda su ne ke kare haƙƙin ɗan adam ba?
Eh.
To, tun ba a haifi uwar kakan Bature ba, wallahi wallahi Allah ya riga ya faɗa a Ƙur'ani, ya ce a kare haƙƙin ɗan adam. Walaƙad karramna bani adam. Haƙiƙa mun ɗaukaka, mun daraja ɗan adam. Ko a teku, ko a sarari, ko a tudu, mun daraja shi. Don haka kada kai ka walaƙanta shi. Shine na haƙƙoƙin shi ka bashi. Ko da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo samu mata ba a
Like the sun and the moon in the sky, boy, you're making me shine. 'Cause you do all the things that a girl like, girl like, yeah. Yeah, you open the door when you pick up, and you.